Abubakar Tafawa Balewa, General Aguiyi Ironsi, General Murtala Muhammad, Alhaji Shehu Shagari, General Sani Abacha, Umaru Musa 'Yar'adua. Dukkansu shugabanni ne da suka mulki Najeriya tun daga shekarar 1957 zuwa shekarar 2010. Wasu daga cikinsu sun yi mulki ne ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja, wasu kuma ƙarƙashin mulkin gwamnatin farar hula. Mafi yawanci daga cikinsu kashe su aka yi, wasu kuma sun yi mutuwa ne ta tsakani da Allah. A cikin bidiyon mu na yau za ku ji yadda kowane daga cikinsu ya karɓi mulki zuwa barin shi duniya. Sai dai kafin tsunduma cikin bidiyon namu, zan so masu kallo na barka da zuwa wannan YouTube channel mai suna Bash TV Hausa. Channel ce wadda ta shahara wajen kawo muku labarai kala-kala daga sassa na faɗin duniya. Idan har kai ma'aboci ne ga irin waɗannan shirye-shirye, ku taimaka ku ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe. Dan na ji alamar subscribe da ke ƙasan wannan bidiyon, sannan kar ku manta ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da na sake sabon bidiyo za ka kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa. In kuma kuna kallon mu daga TikTok ne ko Facebook, ku taimaka ku mana follow, ku like, ku share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba tare da na ja wani dogon lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister na farko a Najeriya, kuma ya kasance babban minista tun daga shekarar 1957 zuwa shekarar 1960. Sannan kuma shi ne wanda ya tsara ofishin Prime Minister a wannan shekara, bayan da jam'iyyarsu ta NPC ta samu ƙuri'u masu yawa a majalisar wakilai ta tarayya, sannan kuma ya zama Prime Minister a shekarar 1960. An hamɓarar da Sir Abubakar Tafawa Balewa ne daga mulki tare da kashe shi a wani juyin mulki da sojoji suka yi a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966, kamar yadda dai wasu shugabanni suka yi a Najeriya. Cikin wannan kisa har da abokinsa Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Kuma har yanzu lamarin kisan Abubakar Tafawa Balewa babu wanda ya san yadda ya kasance. Kawai dai abin da aka sani shine an tsinci gawarsa a bakin titi akan hanyar jihar Legas, kwanaki 6 bayan an kore shi daga ofis. Major General Aguiyi Ironsi an naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa ne ƙarƙashin mulkin soja a ranar 17 ga watan Janairu shekarar 1966, bayan wani ƙazamin juyin mulki da sojojin suka yi wanda ya sanadiyar salwantar rayuwarsa Abubakar Tafawa Balewa. Sai daga baya lokacin da wasu sojoji daga yankin Arewa suka yi wa gwamnatin tasa tawaye kuma suka kashe shi. A cikin wannan sojoji na Arewa dai har da Janar Yakubu Gowon, Janar Murtala Muhammad, Janar Sani Abacha da dai sauransu. General Murtala Muhammad ya zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja a ranar 29 ga watan Julai shekarar 1955, bayan da ya hamɓarar da Janar Yakubu Gowon daga mulki. A ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976 kuma, misalin ƙarfe 8 na safe, Janar Murtala Muhammad zai shiga wajen aiki a cikin motarsa baƙa ƙirar Mercedes-Benz, sai suka zo daidai wani cunkoson ababen hawa daidai da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Ikoyi a jihar Legas. Sai ga wasu guggan sojoji 'yan juyin mulki wanda wani soja mai suna Dimka ya jagoranta sun fito daga wani gidan mai da ke makwabta da su. A daidai wannan lokaci ne suka buɗe wa motar tasa wuta, wanda a nan ne suka ci nasarar kashe Janar Murtala Muhammad da wani mataimakinsa. Amma kuma daga baya an ci nasarar kama Dimka, shi ma kuma aka kashe shi bisa laifin cin amanar ƙasa. Alhaji Shehu Shagari, shugaban ƙasar Najeriya na shida, wanda ya fara mulki daga 1 ga watan Oktoba shekarar 1979, bayan da Janar Olusegun Obasanjo ya miƙa ragaman mulkin ƙasa ga gwamnatin farar hula. Ya kuma ƙare mulki a 31 ga watan Disamba shekarar 1983. Ya rasu ne a ranar 28 ga watan Disamba shekarar 2018 da misalin ƙarfe 6:30 daidai na yamma, sakamakon gajeriyar rashin lafiya da ya fama da ita a babban asibitin ƙasa da ke garin Abuja. Janar Sani Abacha ya kasance ministan tsaro kuma mafi yawan jami'ai a cikin manyan muƙaman soja a lokacin rikicin jamhuriya ta uku. Ya kuma karɓi mulkin ƙasar Najeriya ne ta hanyar yin juyin mulki a shekarar 1993, wanda ya hamɓarar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan. A ranar 8 ga watan Yunin shekarar 1998, Janar Sani Abacha ya rasu a fadar shugaban ƙasa, wato Aso Rock Villa da ke Abuja.
An yi jana'izarsa a wannan rana bisa al'ada ta Musulunci ba tare da an yi wani bincike ba akan gawarsa. Hakan yasa ake kyautata zaton kashe shi aka yi, kuma gwamnatin tarayya ta bayyana musabbabin mutuwarsa a matsayin bugun zuciya. Umar Musa 'Yar'aduwa an bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe a ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 2007, kuma an rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a ranar 28 ga watan Mayu shekarar 2007. A ranar 24 ga watan Fabrairun 2010 aka dawo da 'Yar'aduwa garin Abuja ba tare da an san wani irin hali yake ciki ba, amma dai akwai raɗe-raɗin cewa yana kan inji da ke taimaka ma numfashinsa. Kuma ya rasu ne a ranar 5 ga watan Mayu shekarar 2010 a fadar shugaban ƙasa Villa da ke Abuja. An yi jana'izarsa ne a mahaifarsa, wato jihar Katsina. Bayan nan kuma mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan ya dasa mulki daga inda ya tsaya. To duka duka dai a nan na kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan har wannan bidiyo ya burge ku, kar ku manta ku follow, ku like, ku share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni ne naku ba nake cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.